Shugaban ƙasar Mali kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen AES ya sauka ƙasar Mali yanzu-yanzu bayan wata ziyara da ya kai tun ranar 23 ga wannan wata, sai yau ranar 27 ga wannan wata ya dawo ƙasar Mali. Ya kai ziyara ne ƙasar Rasha, inda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin
Ya aiko masa katin gayyata na musamman, inda ya aiko jirgi tun daga ƙasar Rasha har zuwa babban birnin ƙasar Mali, inda ya ɗauki shugaban ƙasar ya kai shi ƙasar Rasha. Kuma a yanzu haka ya maido shi ƙasar Mali inda ya samu ganawa da shugaban ƙasar Rasha. Babban abin mamaki shine ake ganin yadda shugaban ƙasar Rasha yake gayyatar shugabannin ƙasashen AES domin su kai ziyara ƙasar Rasha, inda yake tattauna wasu batutuwa masu muhimmanci. Duba da cewa waɗannan ƙasashe na AES sun mai da hankalinsu wajen inganta dangantakarsu da ƙasashen Rasha, ko kuma za mu iya cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashe na AES dukkaninsu sun mai da hankalinsu wajen ƙulla kyakkyawar alaƙa da ƙasar Rasha, wajen ganin cewa wannan alaƙa ce za ta ba su mafitar da suke buƙata. Babban abin mamakin da yake ba manyan ƙasashe mamaki, duba da cewa a duk lokacin da wani shugaba zai tafiya cikin waɗannan ƙasashe na Rasha, a cikin waɗannan ƙasashe na AES, daga can ƙasar Rasha shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yake turo jirgi na musamman domin a ɗauki shugaban tun daga ƙasar shi har zuwa ƙasar Rasha. Ma'ana wannan al'amarin shine a duk lokacin da aka ɗauki wannan shugaba cikin wannan jirgi, to a ƙarƙashin ikon ƙasar Rasha yake. Ko da wani abu zai faruwa a wannan jirgi, kamar abin ya same shi ne a ƙasar Rasha. Wannan kuma dubara ce ta kare lafiyar waɗannan shugabannin. Duba da cewa a yanzu waɗannan shugabannin an san mutane da dama ba sa son mulkin su, hakan zai sa idan suna fita wani wasu ƙasashe za a iya musu wani abu. Amma wannan tsari da shugaban ƙasar Rasha ya ɗauko tsari ne wanda zai fidda su. Tsari ne wanda zai ba da kariya ga dukkanin waɗannan shugabannin, domin a duk lokacin da wani abu ya faru a cikin wannan jirgi, za a iya cewa duk ƙasar da ta yi wannan abu kamar ta takulo yaƙi ne da ƙasar Rasha. A yanzu kuma kowace ƙasa a duniya tana shakkun taɓa ƙasar Rasha. Dalilin da ya sa shugaban ƙasar Rasha a duk lokacin da wani shugabanni a cikin ƙasashen AES yake so ya kai ziyara ƙasar Rasha, za a turo jirgi ne takanas ya zo ya ɗauki.